Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallo da saurare, Allah ya dawo da mu. Za mu ɗaura daga tattaunawar ita Khadijatul Kubra da kuma Nufaisa ko Nafisa.
Nufaisa.
Da na ɗan ƙara da wani abu da baka wannan ba, dan na so ka ɗan bayyana mana wai Al-Kubra ɗin da ake ce mata menene yake nufi, kuma me yasa wataƙila aka sa mata?
Na'am.
Khadijatul Kubra.
Ai Malam Zaharuddin, tunda kai ka kawo, kai ya fi cancanta kai mana ƙarin haske akan haka.
A fassara da in aka ce Al-Kubra ana nufin kamar babba kenan, mai girma ko wanda yake da daraja hakan nan. Kasancewar mace ce yadda ka siffanta mana, mai mutunci, mai daraja, ta fito babban gida, sannan kuma tana kare mutuncinta. Sai aka ga cewa ai wannan mace ce babban mace kamar yadda ake faɗa.
Allahu akbar.
So sai ake ce mata Al-Kubra, Khadijatul Kubra. To.
To shine kenan mutanenmu Hausa Fulani suka ga an samu wata kubura.
Kubra.
Eh,
Khadijatul yawar Kubra, kai duk ma Kubra dai ba ni ne ba, Khadija ce.
Allahu akbar.
Na'am.
To masha Allah. Allah ka sa matayenmu, bayanmu da iyayenmu su siffanta da irin wannan ɗabi'u na wannan datti.
Babban suna ne sosai, yana ɗaya daga cikin sunayen da gaskiya ban wasa da shi, yasa ‘'yata ma sunanta Khadija.
baka Allah Allah ya mata albarka. Ma ya sa ta ɗibo.
Kuma Ai abin da yana da yawa, mu ci gaba da tafiya.
Allah. To kada dai abin wannan ba sai ni ma in faɗi nawa, amma dai za mu zo wajen.
Allah ya kai mu. Na'am.
Su Nana Khadija ce ta gaya wa ƙawarta Nufaisa, kamar yadda ka gyara mana.
A malam, ba gyara bane, ai ina ji kamar Nafisan da Nufaisan duk kusan sai ne ya sa ma ina ji aka fi amfani.
Aka fi Nafisan nan, na gane.
Wallahu a'lam dai, masu kallo da turare.
To saboda haka da ta bata labari a matsayinta kuma na ƙawar kirki, sai ta ga me za ta yi wajen ta taimaki ƙawarta ta kai ga muradinta na alkhairi. Tunda ai wannan muradi na alkhairi, maganan aure.
So ba laifi bane mace ta ga namiji ta ce tana so.
Ba laifi bane, ba laifi bane. Wannan ya nuna.
‘Yan uwa mata, kun dai ji. Idan kuka ga wani mutumin kirki da kuke so, ba laifi bane ku san hanyar da za ku yi a sanar da shi ko ku sanar da shi cewa kuna son shi, kamar yadda shi ma namijin zai iya tasowa ya niƙa gari ya zo ya same ku ya ce yana so. Saboda haka kamar yadda ita Nana Khadijan ta nuna tana son Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta tattauna da ƙawarta mutuniyar kirki.
Gaskiya.
Ma sai ki samu ƙawarki mutuniyar kirki, ku tattauna ku ga yadda za ku shawo kan al'amarin.
To Malam Zaharuddin, tun da ka jawo hankalin 'yan uwa mata, ni ma bari in amfani da dama in jawo hankalin 'yan uwa maza.
To.
Ba kuma zubewan daraja ba ne ga mace don ta ga wani ta ce tana son shi. Don kada kai tunanin ba ta da kima ko ba ta da daraja ko ba ta da class ko kaza ko kaza, wannan tunanin ba daidai ba ne.
Tabbas gaskiya ne.
Akwai 'yan uwa maza da suke da irin wannan mentality, Allah shirya mu baki ɗaya. Bai kamata kai ma 'yar uwarka musulma irin wannan tunanin. Bai kamata ba. Saboda za mu ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da labarin ya kawo gare shi. To haka ya kamata kai ma ka kasance. Illa iyaka ko abin da aka bincike, mutuniyan kirki ce, mai addini ce, eh, to shi kenan. Sannan kuma Malam Zaharuddin, akwai wani abin da muke deceiving kanmu da shi a yau, wai first love, love at first sight ne ko?
Eh, Haka ne, love at first sight.
Me suke cewa ne? Eh, wai sai wai ka ga mutum kawai, wai ka ji, wai in baka ji san shi ya bugi zuciyanka ba a wannan lokacin, waye waye. Wannan kawai yaudaran kai ne, ba gaskiya ba ne. Akwai miza da ake auna mutum da shi a addini. Na farko, mutumin kirki ne, eh. Yaya ɗabi'un shi, kyawawa ne, eh. Yana da ya fito daga gidan mutunci, eh. Zai iya lura da ni, ya kula da ni, eh. Wannan su ne abin da ake aunawa. So yau wani abu ne da ake ginawa, an gane wannan a hankali. Wannan duka wannan fina-finai da muke kallo ake canza mana tunani, musamman irin Indiya ko da ire-iren wannan kawai Yaudara ne, ba wannan.
Yaudara ne. Wani zai zauna ya rubuta ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza.
Allah ya sauwaƙe.
Sai dai Allah.
To saboda haka ne da suka tattauna, sai ƙawarta ta je ta samu ɗaya daga cikin, ta gaya wa shi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam cewa to ka fa ji ƙawata gashi gashi ta nuna da za ka nema aurenta, Ai irin ku ne ake buƙata a aura. To shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga tarihin Nana Khadija, ta kame kanta, ga ta tana gida, a gida tana da dukiya, amma kuma tana ba da dukiyanta ana kasuwanci.
Kuma shi ya yi mu'amala.
Kuma ya yi mu'amala ta, ya ga irin kyawawan ɗabi'unta, sai ga la ba'asa bihi, faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
Tafiya ta
Yawwa, sai ya ga ba laifi ba ne, sai je gaya wa ɗaya daga cikin baffanninsa. Kai ko ba gaya ma ba ka san waye ko?
Ya da baya sai an yi bayani ba, za mu bari masu kallo da saurare faɗa mana wane ne wane, amma dai za mu faɗa, kar ku damu.
sun zaka su ba Yawwa, to saboda haka sai wannan babban nasa ya je wajen babban ita Khadija ya nema aurenta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk da ita ta gan shi tana so, ta aika ƙawarta ta yi convincing ɗin shi, amma kaga aure wani abu ne wanda ake mutuntawa. Saboda haka su manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam gidansu ne aka je gidan suna na Khadija nema. Kaga ba a yi wani labarin wai soyayya, wani waye waye, courtship ɗin nan, duk wannan is not necessary, Malam Zaharuddin. Amma dai muna nema a ce sai an mai da abin ya zama dole ko?
Shi ma za a maida shi complicated, ya ƙara sa abin.
Nan ne ma za ga mahasada, wani ya shigo ya kawo kushe, wanda ya kamata ba auren ma a zuwa ƙi bashi saboda 'yan ziga da sauransu sun shigo.
Yana dai da kyau a yi bincike.
Ai bincike, amma kuma wannan
Misali, kaga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mu'amala da ita na kasuwanci, saboda haka ya san wace ce ita. Ta yi mu'amala da shi na kasuwanci, ta san wane ne shi. Kuma sanannen mutum ne shi a garin Makka, wanda har aka mishi laƙabi da Al'amin.
Gaskiya.
Ita kuma ana kiranta Al-Kubra, kuma duk mun san tarihin kamar yadda aka faɗa, mutuniya ce, mutuniyar kirki wacce take da daraja da mutunci. Don haka bincike an riga da an yi tun farko.
Tun farko.
So kun ga wannan ya nuna cewa yana da kyau a yi binciken.
Gaskiya ne.
So idan mace ta nuna tana son ka ko namiji ya nuna yana son ki, gabanin a yadda a ba da izini, a yi binciken da ya dace a yi.
Gaskiya ne, tun farko.
Tun farko.
Kafin ma soyayya ya shiga.
Da an tabbatar, sai a ba da izini. Shi kenan sai a nemi aure a
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam babu abin da ya fi dacewa ga masoya biyu Da ya wuce aure.
da ya wuce aure.
Da kun fahimci kuna son juna, to the next thing shine a yi aure.
Akwai waɗansu 'yan uwa da muke karatu da su a kwanaki, satin da ya gabata nan, nake ce da su, wato matsalan aure ko matsalan aure mu muke sa wa kanmu, mu sa wa kanmu waɗansu sharuɗan da suke sa abin ya yi wahala. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a matsayin annabin Allah, sahabbai da yawa sun yi aure ba tare da ya
Me ba ka duba ka gani ma.
Wane albarkan ya zo wajenka ya gaya maka irin ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ya gaya ma cewa zai aure
Amma su Abdurrahman dan Auf, su Jabir, duk ga su nan muna da kisoshin da hadisan.
Allahu akbar.
So mu muke ƙara sa abin ya zama abu ne wahala ta yanayin yadda muke al'amuranmu. Ba wai ina ce al'adunmu wanda ba saba wa musulunci kuskure ba ne, amma dai ya kamata mu yi la'akari da mai shari'a ta ce, sannan kuma mu gwarmaya shi da al'adan wanda bai saba wa musuluncin ba, wanda kuma ba zai wahala. Ko a da ai al'adan ma ai ba a
Yuridu Allahu bikumul wala yuridu bikumul usr.
yusr
Allah baya son ku wahala.
To ko a al'adan Bahaushen a da ai ba wannan.
Ba irin wannan.
Akan duba ne a ga waye da waye suka dace.
Gaskiya ne.
Sai a yi maza a ɗaura aure. Iyaye kakanni za su ce maka ba su taɓa ganin matan ba sai randa.
Sai da aka yi aka kawo.
Matar za ta ce ba taɓa sanin mijin ba.
Haka sai randa za. To Allah ka kawo mana gyara ga baki ɗaya. Ko amma Malam Zaharuddin, Allah zai yarjarace mu, ni da kai da sauran 'yan uwa wanda suke matsayi irin namu, tunda mu muke tunatar da juna akan wannan, ‘'ya'yanmu na ai lokaci zai yi lokaci duniya za a gani mene Dan Allah ka taimake mu Allah ka tabbatar da mu akan gaskiya ne insha Allah.
yaya. Tabbatar mu akan gaskiya.
To saboda haka a babbansa ya je wajen babbanta, aka nemi aurenta, aka amince, sannan kuma aka yanke sadaki. Ka san sadakin menene?
Sai ka faɗa mana.
Raƙuma 20.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Wannan shi ke nuna maka mace ce mai daraja.
Mai daraja ce.
Duk da
Yan diya mun ba mu manta ba mun yi magana.
Raƙuma 100.
Raƙuma 100 yau kaga ya kai miliyan sama da 600, 700 miliyan, kusan biliyan.
Kusan biliyan.
Eh, kamar ranar muna magana da malam, muna tattaunawa, muna tarjaman Qur'ani ne, sai wani ya tambaya kan Diyya da sauransu. To amma lokaci yayi, ai haƙuri, za mu dakata nan.
Za ma dole ne ka ƙarasa mana wannan labarin a
Gaskiya maganar da ya malam magana ce mai amfani wanda nake ga ya kamata al'umma mu sani. To da wannan nake ce da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا إلهي ومليكي أنت.